أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah a matakin farko da ya ban mu a raye har muka kawo a wannan lokaci a cikin watan Ramadana na shekara ta 2020 na miladiya, shekara ta 1441 na hijiriya, kuma gashi har Ramadana na gangaren karewa. Kuma matsala da muka tsinci kanmu a ciki, duniya ta tsinci kanta a ciki na cutar corona, wanda kuma ya harɗe al'amura da yawa, ya hana al'amura da yawa, wanda hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa. So muna ƙara du'a'i Allah Ubangiji ya sauƙaƙa, kuma Allah ya kawo ƙarshen ita wannan cuta ta yadda kowa zai koma cikin lamuransa. Sannan muna kira kuma ga dukkan 'yan uwa da su kiyaye su kuma bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa. Mu ma dai gashi mun rufe cibiyarmu gaba ɗaya, mun rufe masallatanmu da ayyukanmu, mun dakatar da su, muna gida. Amma yau mun samu ranar da take ranar fita ce, sannan kuma a takaitaccen guri wanda aka kiyaye dukkan ƙa'idoji da adadi 'yan kaɗan na mutane, za mu yi bayani akan abin da ya shafi Kudus ne. Kudus dan bana, wanda shine ranar Kudus ta duniya, ta zo ma mutane cikin wannan halin da ake ciki. Saboda haka kasancewan waɗanda suke raya wannan rana mutane ne masu kiyaye ƙa'ida da dokoki na ƙasashe da kuma bin ƙa'idoji na addini tare, shi ma duka harkokin Kudus ya sassauya ya zuwa harkoki waɗanda suke galibinsu na social media ne da intanet da kafafen yada labarai. So mu mana mu gudunmawa ɗin a yau za mu bada akan wannan a wannan muhalli namu a madadin cibiyar mu ta Rasulul Azam Foundation, wanda a duk shekara ta saba raya wannan munasaba ta hanyar fitar da bayanai da kuma yin jawabai a mambarorinmu na karatuttuka na Ramadan. Ana keɓe ranar Kudus don yin irin waɗannan bayanai, sannan kuma da addu'o'i na musamman dangane da Falasɗinawa, wanda shine abin da muka iya yi. Allah Ubangiji ya ba da lada akan haka. A madadin shugabanni na wannan ƙungiya da malaman wannan ƙungiya, musamman shi shugabanta da jagoranta na ƙasa gaba ɗaya, Sheikh Muhammad Nur, to muna yin addu'a Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen matsalar da Falasɗinawa suke fuskanta. Kudus Day a wannan bayanin, ko kuma in ce a bana, na farko, menene Kudus Day? Menene ranar Kudus ta duniya? Ranar Kudus ta duniya ita ce ranar Juma'a ƙarshe na kowane Ramadan, wanda Imamun Rahil Al-Khomeini a wani bayani da ya fitar a ranar 7 ga watan Agusta na shekara ta 1979 ya kira al'ummar musulmi da su yi la'akari da duk juma'an ƙarshe na watan Ramadana a matsayin ranar Kudus ta duniya, wadda a ciki za su haɗa hankalinsu akan abin da ya shafi matsalar da Falasɗinawa suke fuskanta da matsalar da Birnin Ƙudus da masallaci mai alfarma na Al-Aqsa yake fuskanta a hannun Yahudawan Bani Isra'ila. Wannan haɗa hankali zai iya fitowa da sigogi daban-daban daidai da dokokin ƙasashe, daidai da kuma buƙatun yanayi, kamar jerin gwano na lumana, bayanai da wa'azuzzuka, zama na addu'o'i. Kar ranar da ta zo ta wuce mutum bai keɓe wani abu wanda zai iya fuskantar Allah da shi a ranar lahira akan al'amarin da yake shafan 'yan uwansa Falasɗinawa da abin da yake shafan birnin Ƙudus mai tsawon tarihi, wanda al'amari ne wanda yake bayyana a duniya, kowa na ganinsa, ba abin da ake ɓoyewa a ciki. Kafafen yada labarai na ɗaukowa, masu goyon baya da marasa goyon baya duk suna ɗaukowa, inda aka samu gangamin wasu mutane daga sassan duniya daban-daban suka zo suka mamaye wannan ƙasa ƙarƙashin shugabancin shugabansu na lokacin a shekara ta 1948. Har zuwa yau wannan ƙasa tana mamaye a hannun wasu mutane waɗanda suka taso daga ƙasashe daban-daban, kuma yunƙurin yahudantar da ƙasa ɗin da birnin Ƙudus yana ci gaba har gobe. Yau kusan shekara 70 kenan da wannan lamari da muka faɗa. A rayukan da aka salwantar suna da yawa, iyalan da aka rarraba suna da yawa, waɗanda suka gudu suka bar ƙasarsu daga Falasɗina suka tafi gudun hijira suna da yawa. Har zuwa yanzu kuma zancen da ake, ana kiran, ita gwamnatin Isra'ila tana kiran jama'a nata wanda suka yadda da ita, musamman Yahudawa, da su taso su yi hijira su dawo a Falasɗin. Ci gaba da bunƙasa ƙasa da gine-gine da mamaye wurare na nan yana ci gaba. A yin wata katanga wadda za ta shiga tsakanin Falasɗinawa da wasu wurare an kammala shi, duka bisa goyon bayan wasu gwamnatoci na duniya a ƙasashen yamma. Abubuwa uku suna da alaƙa da duk musulmi, kuma suna da, ko kuma suna da alaƙa da dukkan musulmi. Daga cikinsu akwai al'amarin da yake da alaƙa da dukkan ɗan adam da duk mai lamiri, wanda shine wahalhalun Falasɗinawa, mamaye musu ƙasa, wanda a duniya ba mu shaida wani abu irin wannan ba. Wasu mutane su zo su mamaye ƙasarka, wai bisa zummar cewa shekaru dubu kaza da suka wuce kakannin kakanninsu a wannan wurin suke. Saboda ka kai ka tashi ka tafi ka bari, ko kuma suna da 'yancin su mamaye maka guri, tare da irin ta'annuti da ke faruwa wanda kowa yake gani na kashe ƙananan yara da rashin mutunta rayuka da jefa mutane cikin talauci. Wannan duk wani mai lamiri ba iyakokin addini ba zai kyamace shi. Don haka nan mun samu mutane a duniya waɗanda suka bayyana kyamar haka, waɗanda ba musulmi ba, daga cikinsu har da Yahudawa masu bin addinin Yahudanci. Saboda abin da muke gani, mamaye ƙasar wasu ba ta yadda wani addini daga cikin addinan Allah wanda annabi daga cikin annabawan Allah ya zo da shi zai zama a juzu'insa, ba zai yiwu ba. Wato addini daga cikin addinan Allah ba zai yiwu su ƙarfafa mamaye ƙasashen jama'a ba. To wannan shine abin da muke faɗa, kuma yau duniyan nan babu wanda zai yadda a mamaye masa ƙasarsa. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, dogon tarihi wanda wannan gurin yake da shi. To idan aka kalle shi, to shi ma za a ga ya shafi musulmi, saboda a cikin tarihin musulmi akwai zancen Ƙudus da Masjidil Aqsa. Abu na uku, matsayin aƙida ta addini a wurin musulmi, wanda ba za ka iya cire zancen Ƙudus mai alfarma da masallacin Aqsa daga zancen musulmi ba. Sannan waɗanda suka mamaye gurin suna da awar aƙidar bin addinin Yahudanci, ɗaya daga cikin addinan sama, tare da cewa juzu'in ahalul kitabi ne a waɗanda muke karanta cikin Alƙur'ani, kuma wanda aka karantar da mu, sun rayu a duniyar musulmi tun zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To muna da tarihin mu'amalolinsu a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma tarihinmu na addini, wanda ɗaukan matsayi akan Duk wani rashin gaskiya da duk wani rashin kirki da duk wani rashin mutuntawa da zai fito daga gurinsu, to zai bayyana hasken abin da Alƙur'ani ke faɗa na irin wannan. Already akwai shi a cikin Alƙur'ani. Babban zunubi shine kashe annabawan Allah, wanda an faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai wasu daga cikin mabiya addinin Yahudu sun kashe annabawan Allah, har Allah yana tambayar su don me suke kashe annabawan Allah. In an ce daga cikin masu addinin Yahudu, za mu ce fandararru ne. In ba haka nan ba, mutanen kirki akwai su. Ƙur'ani ya ce mana laisu sawa, ba daidai suke ba. Daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda in ka amince masa da ƙinɗari, wanda ƙinɗari lissafin kuɗi ne mai yawa, lissafin dukiya ce mai yawa. Man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka, zai da maka da shi. Amma akwai daga cikinsa akwai wanda kuma in ka amince masa da dinari ɗaya, la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima, ba zai dawo maka da shi ba har sai ka tsaya tsayin daka a kansa. Dinari ɗaya shi ta'abiri akan mafi ƙarancin kuɗi. So mu Qur'ani ya riga ya gama ba mu sura daga bakaransa har zuwa Nasi. A tsakanin shi akwai bayanai masu yawa dangane da fanɗarewan fanɗararru, kamar yadda na ba da misalin wannan aya ɗin. Akwai kuma na kirki, wa'inda wayannan guda biyun ma an ce sun sauka ne akan mutum biyu. Ka'ab bin Ashraf shine akan shi ne wannan ayan man inta amanhu bidinar la yu'addihi ilayka. Akwai kuma wannan ɗaya daga cikin malaman Yahudawa, Abdullahi bin Salam, wanda ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa. Ana yawan ambatansa da alkhairi a cikin tafsirorin na musulmi. Ayoyi masu yawa suna magana yana shiga cikinsu. Misdaƙi ne na mutumin kirki, na mutanen kirki daga mabiya addinin Yahudu na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da gaskiya ta bayyana gare su ma suka karɓa. To shine misdaƙin da ma'anar man inta amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka. In ka amince masa da ƙindari guda, zai dawo maka da shi. Abdullahi bin Salam, wato ya faru a aikace, an bashi amana din ya dawo da shi. Wancan kuma an bashi amana dinari ɗaya ce. So saboda haka nan mu Ahlul kitabi sun fi kowa kusa da musulmai, saboda su suna da littafi karɓaɓɓe. Duk da gurɓataccen littafi ne, amma kuma akwai zantuttukan Allah da ya saura a ciki. Kuma daga cikinsu akwai Yahuda. Kirista kuma daga cikin Ahlul kitabi sun fi kusa da musulmi. Ƙur'ani ya gaya mana za ka samu wanda suka fi yawan adawa da musulmi su ne Yahudu. Saboda haka daga cikinsu ake samun adawa da musulmi. Kuma an tabbatar a tarihin zamantakewa gaba ɗaya, in ma komai bai tabbata ba, a ce ko tarihi ne ba mu san shi ba, karanta shi muke yi, ƙila wa ƙala ne, to alal aƙalla abin da ke faruwa a yau ya gaskata wannan. Akan haka nake faɗan cewa abin da ke faruwa yau a Falastinu a wurin musulmi ba zai zama abin mamaki ba in ya kalli ayoyin da suka yi magana da shi, suka sana'anta kwakwalwansa dangane da ɓangarori biyu na Yahudawa, na kirkinsu da na banzansu. Abin da ke faruwa a ƙasa mai tsarki na Falastinu ba zai taɓa yiwuwa ya zama Yahudawan kirki ne suke aikata wannan ba. Yahudawan kirki ba za su mamaye ƙasar jama'a ba. Yahudawan kirki ba za su kutsa cikin irin abin da waɗannan suke kutsawa cikinsa ba. To idan muka ɗauki tarihin musulmi, wanda shine wanda zan fa mai da hankali na yanzu a kansa a gurguje, zai zamanto mu musulmai da'awar Imam ta shafe mu gaba ɗaya, ba tare da la'akari da mazhaba ba. Kiran da Imam ya yi cewa kar ranar Kudus ta zo ta wuce ba tare da rayawa ba, ba tare da haɗa hankali da nuna ƙyama akan abin da ake yi wa Falasɗinawa ba da abin da ake yi wa birnin Kudus ba, ba tare da jinjinawa da goyon bayan da bayyana wannan goyon bayan na gamayyar musulmi gaba ɗaya ga Falasɗinawa ba. Mu musulmi wannan bai shafi mazhaba ban da mazhaba ba. Idan har Kudus da waɗanda ko kuma ranar Kudus ta duniya, waɗanda ba musulmi ba da wasu daga cikin mabiya addinin Yahudawa suna shiga a yi tare da su, saboda already sun san kuma sun yadda da rashin gaskiyan irin abin da ake yi wa Falasɗinawa, babu dalili da zai zamanto musulmi kuma ya tsaya yana raba mazhaba da raba kan mutane akan al'amarin Kudus. Al'amarin Kudus ba na mazhaba ba. Imam Khomeini shugaba ne daga cikin shugabannin mazhabin Shi'a da gaske.
Ba tare da kallon cewa bambance-bambancen da ke tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna ba su wuce kashi 10% ba, kashi 90% dacewa ne, ba tare ma da la'akari da wannan ba, saboda farfagandar duniya ta yawa, wa'azuzzuka na ƙare sun yawa. Falasɗinawa to ai Ahlus Sunna ne, galibin Falasɗinawa musulmin sunna ne. A lokacin da Imam ya fitar da wannan bayanin, ba musamman Falasɗina wanda ba ɗan sunna ba, ana yi musu wannan cutarwa ne akan sunna. Imam a kwakwalwan shi Shi'a sunna bata fito ba. A kwakwalwan musulmi, in abubuwan da ke faruwa a Falasɗinu, abun da ake wa Falasɗina da birnin Kudus, in wata cibiya a duniyan nan inda Yahudawa suke zaune ko kuma mallakan Yahudawa ake ma wannan, wajibi ne a kanmu wato mu kyamaci wannan, wajibi ne a kanmu, wato karantarwa addini ne mu kyamaci wannan. Kun ga mu musulmi gaba ɗaya, idan muka lura da wani al'amari guda ɗaya na ɗaya, za mu lura da cewa Ƙudus garin annabawan Allah ne, ko ba haka nan ba? Birnin annabawan Allah subhanahu wata'ala ne. Wayannan annabawan Allah ɗin a cikin addinin Musulunci su ne ma'abuta saƙonni da Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani, yana cewa shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Idan muka lura da wannan ayar, zamu ga cewa tana gaya mana annabawa tare da yabo da alakanta Annabi Muhammadu da waɗannan annabawa ɗin, da cewa Allah ne ya aiko su, ya shar'anta muku daga addini abinda ya yi wasici da shi da Nuhu, mana abinda ya musu wahayi, ya ma Annabi Nuhu wahayi, da wanda muka saukar gare ka na Alƙur'ani, da kuma abinda muka yi ma Ibrahim wasici da shi na dokoki muka bashi, abinda muka ba Musa da Isa da shi, cewa mene? Ku tsayi da addini, kada ku rarraba a cikinsa. Abinda kuke kira zuwa gare shi ya girmama a wurin mushrikai, saboda mushrikai su ne mene? Su ne za su zamanto sun fi nesa da masu addini. An kyamace su tun da Yahudu sun kyamace su, Nasara sun kyamace su, Musulmi sun kyamace su, saboda shirka. Babu kuskuren da ɗan adam da ishtibahin da ɗan adam ya wanda ya wuce wannan girma. So kaga kenan an ta'allaka addinin Annabi Muhammadu da wannan a cikin Suratul Shura aya ta 13. Haka nan Allah ya saukar da nazzala alaikal kitaba bil haqqi. Allah shine wanda ya saukar maka littafi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskata abin da ke cikin sa, wa anzala tawrata wal injila, kuma Allah shi ya saukar da Taura da Injila min qablu, kafin nan, a matsayin me ma'ana kafin Alqur'ani ya saukar da Taura da Linjila a matsayin hudan linnasi, shirya ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma shi ya saukar da Alqur'ani. Innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadidun wallahu azizun zuntiqam, a cikin Surata Ali Imrana ata 3 zuwa ta 4. A wani guri Allah yana faɗin alaƙar abin da ya saukar ga wannan annabawan waɗanda suka rayu a wannan gurin da dukkan annabawa, hatta waɗanda ba su rayu a wannan gurin ba. Wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al kitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min al haqqi likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mun saukar zuwa gare ka da littafi na gaskiya kuma da gaskiya, wanda ke gaskata abin da ke cikin shi, babu tanakuri a cikin shi. Walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Min alkitabi, na daga littafi, wa muhaiminan alaihi, duk littattafan da Allah ya saukar a baya ba sa karo da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ma Annabi Muhammadu. Duk abin da kaga yana karo da shi mubasharatan, to ba cikin shi bane, tunda su ba a kare su kamar yadda aka kare Alkur'ani ba. To sannan kuma Allah shine wanda kuma Qur'ani shine muhaimin. Yanzu duk abin da ya zo ya goge shari'unsu, na'am, akwai gogewa ta cikin Alkur'ani, akwai goge wasu hukunce-hukunce da wasu. Saboda haka nan idan Alkur'ani ya zama mai goge wasu hukunce-hukunce da wasu annabawa suka zo da shi, ɗabi'antaccen abu ne, saboda a cikin su ma wayancan littattafan akwai wasu hukunce-hukunce da ke goge wasu.
So kaga alal akalla idan na takaita mana magana, zan iya ce mana annabawa da manzanni waɗanda suke ma'abuta littattafai da ma'abuta shari'u da yawansu sun taka wannan gurin, tun daga Annabi Suleiman, wanda shine asalin wanda ya gina a masallacin Baitul Muqaddasi, wala Allah mahaifinsa Annabi Dauda shine wanda ya gina birnin Qudus kuma ya zauna a gurin. Amma Annabi Suleiman, abin da ni ya isa zuwa gare ni, shine wanda ya gina Baitul Maqdisi. To duk annabawan da suka zo bayan Annabi Suleiman sun kasance suna da alaka da wannan gurin. Amma birnin Qudus zaka tarar suna da alaka da shi tun kafin wani, tun kafin Annabi Suleiman da Annabi Dawud, tun kafin su akwai annabawa na da alaka da gurin. Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam ya yi hijira zuwa Falastinu, saboda haka ya zauna a wannan yanki, yanzu haka kabarin sa na nan a wannan gurin. Su Annabi Yusufa haka ne, wanda yake jika ne ga Annabi Ibrahim, ɗa ne ga Yaqubu, wanda Yaqubu kuma ɗa ne ga Ishaq, Ishaq kuma ɗa ne ga Ibrahim, haka ne. To saboda haka ga jika ne sosai ga wane? Ga Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Kayan da Annabi Isma'il, wanda Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya kai shi Makka, ya kai mahaifiyarsa Hajara Makka, ya aje ta nan wurin, a nan shi ya assasa ma Makka gaba ɗaya, kuma shi ne asalin Larabawa. To kaga Allah subhanahu wataala ya sa kamar yadda Larabawa, Annabi Muhammadu annabin ƙarshe, annabawa biyar ne aka yi, na gaya muku, ko huɗu ko biyar Larabawa gaba ɗaya. Amma cikin annabawa 125,000 ko da huɗu, to annabawa za ka tarar da su ba Larabawa ba ne, guda biyar ne Larabawa. Annabi Idris, wanda ya zo bayan Annabi Nuhu, kafin, immediately bayan Annabi Nuhu, kafin wasu annabawa, amin, bayan Annabi Adam, ɗansa Shaisu ba annabi ba ne, wanda ya gaji Annabi Adamu, shi wasiyin annabi ne, shi ne Annabi Adamu ya yi wasici da shi. Sannan annabin da ya zo na biyu shi ne Annabi Idris, shi ne annabi na biyu a duniya bayan Annabi Adamu. Yau to shi Balarabe ne, an ce harshen shi Larabci ne. To sai Annabi Hudu da Annabi Salih, haka ne, su ma waɗannan duka an ce Larabawa ne. Sai Annabi Shu'aib an ce Larabawa ne, kaga huɗu kenan. Sai Annabi Muhammad. So Larabawa a cikin annabawa gaba ɗaya guda biyar ne. To dukkansu zaka ga Bani Isra'ila sun fi ɗaukan annabawan da suka fi yawa cikin abubuwan da ake yabo. Saboda haka nan za ka tarar muna da Ibrahim, Yaqub, Ishaq, Isa, Yahaya, Zakariya, Salih da wasunsu, duk sun zauna a wannan wurare ɗin kamar yadda tarihi ya bayyana haka nan. Abu na biyu da ke nuna alaƙar musulmi da masallacin Kudus da birnin Kudus wanda ake kira Jerusalem a yau, wanda kuma dole musulmi ba zai yiwu ya samu natsuwa ko ya yadda ma da ko ta wannan janibin kaɗai ba zai iya yadda da abin da a Yahudawan Bani Isra'ila suke yi na mamaye gurin ba. Dole su san muna da ma da sura guda nasu. Ai Isra'il, wane ne Isra'il? Annabi Yaqub shine Isra'il din ai. Saboda haka da muna da sura guda ma, suratul Isra'ila cikin Alqur'ani, haka ne, wanda wasu suka kira shi suratu Bani Isra'il, suratu Bani Isra'ila cikin Alqur'ani muna da shi. Muna da suratu Maryam, muna da ambatan Isa, muna da ambatan Musa da yabo da alkhairi wanda ya fi nasu, haka ne. So wannan wurin wuri ne na Isra'i da Mi'rajin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Za ka tarar da shi yana tsakiya a wasu ruwayoyi ta ba, a wasu ruwayoyin na sun saba da wannan tafiya da, amma galibin ruwayoyin musulmi sun tafi akan cewa masallacin Qudus wuri ne wanda yake na musulmi, amin, na Isra'i da Mi'raji. Ma'ana aka yi Isra'i shine tafiyan dare min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu. Suka ce Masjid al-Aqsa shine wannan masallacin Qudus allazi barakna hawlahu. Saboda haka nan tafiyar dare da buraka zuwa nan wurin muna da tarihinsa, yana nan tarihin, har ƙananan yara za su iya gaya maka wannan musulunci. Sannan kuma daga nan aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi uruju da shi daga wannan duniyar zuwa wata duniyar ta daban, wanda mu muna kiranta duniyar sama, tana saman wannan duniyar, ba saman makani ba ne a itikadin mu, saman muqami ne. Saboda haka urujin wani iri ne, da ruhin manzon Allah ne, da jikin manzon Allah ne, duk babu, duk muna bincike. Saboda haka nan zaka ga muna da suratul Isra'i a cikin Alqur'ani na Isra'i ko wadda take magana subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu luniriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir.
To kaga ko wannan ka ɗauka za ka ga ba zai yiwu musulmi ya zamanto bayi da abin da bayi da mawƙifi ba, ba zai yiwu ba. Abu na uku shine Ƙudus alƙiblar musulmi ce ta farko kafin Allah subhanahu wataala ya saukar da ya wajjaha musulmi. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya wajabta sallah akan musulmi, alƙiblar Baitul Muqaddas suke kallo. Daga baya ne aka maida ta a masallacin, aka maida shi Ka'aba, alƙiblar ta zama Ka'aba. Amma tsarkin gurin da girman gurin a kwakwalwar musulmi da aƙidar musulmi har gobe nan ba ranar da wannan tsarkin gurin da girman gurin ya tafi. Saboda haka yana ɗaya daga cikin masallatan da suke da alfarma, suna ɗaya daga cikin waɗanda suke haramomi ne, haramomin Allah subhanahu wataala ne. Saboda haka nan alƙiblan musulmi ta farko a ce wani ɓangaren, na'am, da gaske ne wasu suna da alaƙa da wasu addinai kamar addinin Yahudu da addinin Kirista, suna da alaƙa da wannan guraren, kasancewan annabawan da suke da'awar suna bi duka suna da alaƙa da Annabi Isa ala nabina wa alihi wa sallam, wanda mun yi imanin an ɗauke shi, yana da alaƙa da gurin. Su ko suna ganin kabarin shi ma nana, haihuwan shi kuwa ittifaƙan a nan ne, haka ne, Bait Laham a gurin ne. Sai da Maryam a nan ta zauna, masallacin da aka aje ta inda mahaifiyarta ta yi alƙawari inni nazartu lirrahmani sauma amin, lokacin da mahaifiyar Maryamu ta yi alƙawarin cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara cikin surata Ali Imran, ya Ubangiji na yi maka, na yi nazari, na yi bakancan abin da ke ciki na zai zama mai hidima. Amma da ta haifo, sai ta haifo mace, kuma mace ba a wurin su a al'adar su mace ba ta hidimar ɗakin Allah. Shine Allah yake cewa walamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuhu unsa, sai walaysa zakar kal unsa, ko zancenta ko zancen Allah subhanahu wataala duka ai mace ba kamar namiji ba ne. Wanda suka fassara wannan ayan da cewa wannan macen da kika haifa ba kamar namiji ba ne, to zancen Allah ne. Ko kuma ita zancen ta ne ce gashi kuma mace ba kamar namiji ba ne, wani al'adan nan mace ba ta zama masallaci, to ya zama zancen ta. Duka ruwayoyin biyu akwai, wani ya zaɓi wannan, wani ya fi ƙarfafa wancan, ba muhallin tafsiri muke ba. To kaga duk da suna da alaƙa da wayannan guraren, amma musulmai su suka mallaki Kudus. Dalili ko saboda a yankin su yake, a gabas ta tsakiya yake, a Palestine yake, inda kuma Larabawa suke da zama a gurin, kuma musulmai har zuwa 1948, a lokacin da Yahudu suka yi hijira daga wurare da yawa, suka zo suka mamaye, suka fitar da Falasɗina daga gidajensu, suka kori wasu daga cikinsu, da kuma buri mai faɗi na cewa za su faɗaɗa dukkan ƙasashen Laraba, kuma sun mamaye wani tsibirin Sina, tuddan Golan, West Bank ta ɓangaren Jordan, duk sun mamaye. Na temporarily sun koma Masar da wani ɓangare bisa sharaɗinsu. Syria ta ƙi karɓar sharaɗinsu, har yanzu suna rigima. Jordan sama-sama, haka ne yawwa, saboda an ce Hashimawa ne su, saboda haka na amma a gwamnatance za ka tarar a hankalinsu ya fi tafiya can. Ba wannan tahlili nake zan yi ba, na yi a wani gurin. Muhimmi, alƙiblar musulmi ne ta farko. Lokacin da manzon Allah ya so a sauya masa wannan alƙibla din, Allah yana cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i fal nuwalliyannaka fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha fawallu wajhaka shatr al masjid al harami wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, har zuwa ƙarshe. To saboda haka nan Allah ya a cikin wannan aya din Allah ya hukunta a karkatar da alƙibla musulmi daga a Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Allah ya san hikimarsa da ya sa ya haka. Na da ba su gane wani juz'in hikiman ba, wala Allah mu a yau mu gane. Allah ya san wannan tarihin zai faru, gashi yana faruwa. Kai ka ɗauka a ce a yau musulmi suna kallon wannan gurin ne suna sallah, to kai kaga za jinin da za a zubar ba kaɗan ba ne a harkan Palestine. To sannan akwai abu na hadisai da suka zo suka yi magana da yawa dangane da falalan Baitul Maqdisi, dangane da falalan wannan wuri mai albarka, wanda ba zan karanta su ba saboda takaitaccen lokaci ke gare ni. Amma musulmai sun sani cewa akwai irin wayannan zantuttuka din. Idan ka ɗauki wayannan matsayin da Baitul Maqdis yake da shi, da birnin Qudus yake da shi a wurin musulmi, za ka iya gane cewa ba zai yiwu ya zamanto musulmi ya tsaya hannunsa a riƙe, alhali Baitul Maqdis yana hannun Mamayar a Yahudawan Bani Isra'ila ba zai yi haka ba. Saboda haka ba komai ba ne face ɗabi'antaccen abu a lokacin da ya zamanto musulmai sun ƙi yadda da wannan mamayen, kuma ba za su yadda da wannan mamayen. Na ka ce wasu gwamnatocinsu ƙarƙashin tasirin wasu ƙasashen yamma da kuma kasancewarsu gurɓatattu ne galibin shugabannin musulmi. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Masu sarautu idan suka shiga, masu mulki idan suka shiga wata alƙarya, sukan lalata wannan alƙarya din, sukan sanya ahalin wayannan alƙarya din su zamanto maɗaukakansu su zamanto ƙasƙantattu. Nan ita ce ɗabi'ar sun ji Alƙur'ani mai girma. Saboda haka nan galibin masu shugabanci ba mutanen kirki ba ne a duniyar musulmi ma. Haka nan mun shaida wannan tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, galibin su zaka ga ba masu shugabancin ba mutanen kirki ba ne. Don haka idan Imamu Khomeini ya yi kira da a raya ranar Qudus da ɗaukar Juma'a ƙarshe ta zama rana ce ta musamman, wani abu ne da ya kamata duk musulmi ya fi kowa karsashi akan haka, ya fi kowa madalla da wannan. Inda a ce Imamu ba da wani alkhairi gaba ɗaya ya yi wannan, to wannan ya zama masa wani alkhairi wanda zai goge duk laifukan da ya baya.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli
ala Muhammad
wa ali Muhammad. Balle ba mu san komai daga Imam ba face dukkan su alkhairi ne, dukkan su alkhairi ne muka sani, amma akan Qudus muke magana. Saboda haka al'ummar musulmi ba su da dalilin da za su sa a kawo bambance-bambancen mazhaba, bambance-bambancen aƙida, bambance-bambance na gefe, su aje shi akan abin da matsala ce tamu gaba ɗaya. Wannan yasa muke ganin musulmi da wanda ba musulmi ba ma suna dafifi a duk ranar Kudus. Yau shekara kusan 40 da wannan bayanin da Imam ya fitar da kiran da Imam ya yi na raya Kudus tun 1979, a revolution ɗin Iran da juyin juya halin da Imam ya jagoranta a Iran gaba ɗaya, ranar 7 ga watan August ya fitar da wannan bayani. Revolution ɗin Iran a watan February 1979. Kaga March, April, May, June, July, August, gaba ɗaya wata 6 da samun nasarar juyin juya hali Imam ya fitar da bayani ranar 7 ga watan August shekara ta 1979. Imam ya ce ya fitar da wannan bayani. To shekara 40 kenan kai lissafi zuwa yau muna 2020. A shekarar da ta gabata ita ce shekara ta 40, yanzu mun shiga ta 41. Kaga za ka ga karɓuwar lamari ɗin a cikin zukatan musulmi, wanda ba musulmi ba ma, wanda suke tausaya ma Falasɗinawa, ba su yadda da abin da ke faruwa ba a Falasɗinu, su ma suna shiga tare da musulmi. Don haka nan mu ma muna jinjina ma Imam da wannan fatawa, da wannan bayani da ya fitar, da wannan fatawa da ya yi na cewa a raya ranar Kudus, kuma muna ansa wannan fatawa a koda yaushe a ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan, ranar Kudus ne na duniya, wanda a cikin shi muke Allah wadarai da irin al'amarin da Yahudawa suke jefa 'yan uwanmu Banu Isra'ila, amin, ba Falasɗinawa, Yahudawan Bani Isra'ila suke jefa 'yan uwanmu Falasɗinawa, da irin ta'annutin da suke yi a birnin Kudus na neman a rushe masallacin. Sun yi attempting su ƙona shi a wani lokaci, amma kamar ma an taɓa ƙona shi, sun yi attempting su rushe shi sau biyu. To ga kuma kashe-kashe da ke faruwa. To banda wannan, a alƙiblar mu ce ta farko, sannan kuma wurin da dukkan musulmi suke da aƙida da shi ne. Saboda haka nan muna Allah wadarai, kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ƙarshen wannan mamayar ɗungun ɗinsa daga farkonsa har ƙarshensa. Allah subhanahu wa ta'ala ya nasarta Falasɗinawa kan abin da suka sa a gaba. Allah Ubangiji kuma ya kuma kare jinanansu, ya kare mujahidansu, ya kare yaransu da matansu, ya kare duk wanda yake fuskantar matsala daga al'ummar musulmi da wanda ba al'ummar musulmi ba, da duk wanda ake zalunta a doron ƙasa, wanda Kudus da ya shafo wannan a halin yanzu, ya yi mana wahayin wannan duka. Duk wanda ake zalunta a duniya yanzu, Kudus zai ta zama wata rana wanda zai iya professing, zai iya fitowa ya bayyana irin mazlumiyar da yake fuskanta, ya Allah wadare da ita, ya mata hamayya. Allah Ubangiji muke roƙo da ya kawo mana ƙarshen corona da kuma wannan cuta mai raba zumunci, wannan cuta mai sa 'yan uwa su samu tazara da juna. Inna Allaha waliyya tawfiq, wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa ali Barakallahu fikum.
Amin. Amin. Amin.